6 kenan agogon TU da Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International, kai tsaye muke zuwa muku.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wayi gari lafiya, ga kanan labaran da muke ɗauke da su. Gwamnatin jihar Sokoto da ke Najeriya ta sanar da rufe babban kwalejin iliminta sakamakon kashe wata ɗaliba da ake zargi da cin zarafin manzan tsira. Ƙasar Gini ta buɗe bincike kan tsohon shugaban ƙasar Alpha Conde da wasu tsoffin manyan jami'ansa kan aikata wasu manyan laifukan yaƙin a mulkinsa. Kwamitin kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince a binciki sojojin Rasha kan wasu manyan laifukan yaƙi da suka aikata a ƙasar Ukraine. Yau ake jana'izar shahararriyar 'yar jaridar Al Jazeera da ake zargi sojojin Isra'ila da harbe ta har lahira. To, ga labaran bi da bi. Gwamnatin jihar Sokoto da ke Najeriya ta sanar da rufe babban kwalejin iliminta sakamakon kashe wata ɗaliba da ake zargi da cin zarafin manzon Allah, wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi. Faruk Muhammad Yabo na ɗauke da rahoto a kai.
Hatsani da ta yi sanadin mutuwar ɗalibar da aka ce sunanta Deborah, wadda kuma aka zarga da yin kalaman ɓatanci ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wasu ɗaliban da ya sun bayyana cewar wannan ba shine karon farko da ɗalibar ta yi kalaman ba, inda suka ce ko a cikin watan azumin da ya gabata ma ta yi irin haka. Kuma zargin da ake wa Deborah ya samo asali ne a wani group na WhatsApp da ɗaliban suka bayyana yadda Deborah take maganganu babu kan gado. Mustapha Muhammad ɗalibi ne a kwalejin.
Wannan ɓoye Allah ta je cikin group tana bayani akan zaɓata zuwa ga Manzo Muhammad, mai shugaban halitta Muhammad, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta yi bata, bayan an hito aka ɗauko ta ɗakin, aka kawo ta ɗakin security office.
Mahukunta a jihar Sokoto dai sun ba da sanarwar rufe kwalejin ba da ɓata lokaci ba. Isa Bajini Galadanci shine kwamishinan yaɗa labarai na jihar Sokoto.
A sanadiyar wannan, gwamnatin jiha ta ba da umarnin a rufe makarantar kai tsaye.
Dr. Wadata Hakimi shine shugaban kwalejin Shehu Shagari da ke nan Sokoto.
Wannan dai abin da ya faru abin bakin ciki ne, kuma bisa ga sanarwar da gwamnati ta bayar already mun riga mun rufe makaranta.
Kamar wani hali ake ciki yanzu a makarantar?
An rufe makaranta, shi halin da ake ciki.
Zuwa yanzu dai rundunar 'yan sanda ta jihar Sokoto bata ce komai dangane da wannan lamari ba. Duk da yake shi dangane da ido sun tabbatar da cewar 'yan sanda sun yi kame na wasu da ake zargi da kisan Deborah da kuma tada hatsaniya a kwalejin. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
Allah ya kyauta. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana damuwa bisa yadda ƙididdiga ke nuna cewa adadin yara da ba sa zuwa makaranta a Najeriya ya kai miliyan 18.5, kuma yana ci gaba da ƙaruwa. Shugaban asusun a jihar Kano, Rahama Fara, wanda ya bayyana haka a wata tattaunawa da 'yan jarida kan shirin ilimi na 'ya'ya mata, ya ce daga cikin yara miliyan 18.500 ɗin, miliyan 10 mata ne, wanda yake a matsayin kaso 60 na ilahirin adadin. Wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu a jamhuriyar Nijar sun shigar da koke gaban ofishin mai shigar da ƙara na birnin Yamai bayan da wata kotun ƙasar ta bankaɗo badakalar almubazzaranci da dukiyar gwamnati da ta kai sefa biliyan 63, kwatankwacin sama da euro miliyan 95. Abdullahi Isa na ɗauke da ci gaban labaran.
A jamhuriyar Nijar, wasu daga cikin ƙungiyoyi masu zaman kansu sun shigar da ƙara babbar kotun birnin Yamai biyo bayan fallasar almundahana daga kotu da ke sa ido kan yadda ake kashe kuɗaɗen gwamnati da za su kai akalla biliyan 63 na kuɗin sefa. A cewar waɗannan ƙungiyoyi, gwamnatin ƙasar ta Nijar ta tafka asara mai yawan gaske, ya kuma zama wajibi a hukunta duk masu hannu a wannan ƙazamin aiki. Ranar 19 ga watan Afrilun shekarar bana ne hukumar da ke sa ido akan yadda ake kashe kuɗaɗen gwamnati ta miƙa wa shugaban ƙasar Bazoum Muhammad sakamakon binciken shekarar 2021, inda a cikin wannan sakamako ta yi filla-filla tare da bin diddigin yadda ake kashe kuɗaɗen gwamnati ba bisa ka'ida ba. A ɓangaren kiwon lafiya, an gano cewa a lokacin yaduwar cutar COVID-19 an kashe kuɗaɗe fiye da yadda ake zato kuma ba bisa ka'ida ba. Sai dai ministan kiwon lafiya ya kare kansa daga duk wani albuzaranci a ɓangaren na kiwon lafiya.
Gwamnatin Kamaru ta tabbatar da mutuwar fasinjoji 11 da ma'aikata biyu da ke cikin jirgin sama da ya faɗi a dajin tsakiyar ƙasar. Tashar rediyo da talabijin mallakar gwamnati CRTV ta sanar da cewa babu mutum guda da ya tsira daga haɗarin na ranar Laraba ɗauke da ma'aikatan kamfanin jigilar man ƙasar da ke lura da bututun mai tsakanin ƙasar da Chadi.
Labaran na zuwa muku ne daga sashin Hausa na RFI. Ƙasar Gini ta buɗe binciken shari'a kan tsohon shugaban ƙasar Alpha Conde da wasu tsoffin manyan jami'ansa bisa wasu manyan laifuka da suka hada da kisa, azabtarwa da garkuwa da mutane, ƙwace da kuma fyaɗe. Maman Sani Abubakar na ɗauke da ƙarin bayani.
Masu gabatar da ƙara a Conakry sun sanar da ƙaddamar da binciken kamar yadda kamfanin dillancin labaran Faransa ya sanar. Rahotanni sun ce an aikata laifukan ne kafin zaɓen raba gardama da shugaba Conde ya yi amfani da shi wajen sauya kundin tsarin mulki da kuma gudanar da zaɓe a watan Maris ɗin shekarar 2020, wanda ya ce ya ba shi damar yin wa'adi na uku. Sauran waɗanda ake tuhuma tare da tsohon shugaban akwai tsohon firaministansa Ibrahim Kassory Fofana da tsohon ministan tsaro Muhammad Diane da wasu manyan jami'ai. Masu gabatar da karan sun gayyaci waɗanda abun ya shafa kai tsaye, iyalai, 'yan uwa da duk wanda zai iya ƙarin bayani kan laifukan da ake zargin tsohon shugaban. A shekarar 2010 Conde ya zama zababben shugaba na farko a ƙasar a tsarin mulkin demokuraɗiyya.
Kotun soji a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta yankewa wasu jami'an 'yan sandan ƙasar biyu hukuncin kisa da kuma ɗaurin shekaru 12 bisa samun su da laifin kisan gillar da aka yi wa wasu masu kare hakokin bil'adama a ƙasar a shekarar 2010. Bayan kwashe sama da shekaru 10 suna wasan ɓuya, Laftanar Kanar Christian Ngoy Kenga Kenga da Laftanar Jack Mugabo sun bayyana a gaban wata kotun soji wadda ta yi musu shari'a kan kisan Floribert Chebeya da Fidèle Bazana a watan Yunin shekarar 2010.
RFI.
To haka yake, Kwamitin kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da ƙaddamar da bincike kan wasu manyan laifukan cin zarafi da sojojin Rasha ke aikatawa a Ukraine. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
Mambobin majalisar 33 ne suka kaɗa ƙuri'ar amincewa da buƙatar gudanar da bincike akan laifukan da ake zargin su da aikatawa da nufin hukunta waɗanda suka aikata laifukan. Sai dai ƙasashen China da Eritrea sun kaɗa ƙuri'ar ƙin amincewa da ƙudurin, yayin da ƙasashe 12 ciki har da India da Pakistan da kuma Cuba suka ƙauracewa zaɓen. Rasha ta ƙi halartar taron bisa dalilanta na cewar siyasa ce a cikinsa. Mataimakiyar ministar harkokin wajen Ukraine ta tabbatarwa majalisar cewar dakarun na Rasha sun yi wa wani 24 ga watan Fabrairun da ya gabata ne dai Rasha ta kaddamar da harin a Ukraine, inda a ranar 4 ga watan Maris kwamitin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaddamar da kwamitin bincike mai zaman kansa kan zargin cin zarafin da Rasha.
Za a yi jana'izar shahararriyar 'yar jaridar Al Jazeera Shireen Abu Akleh, wato a gaban iya. An ɗauki gawar Ba'amurkiya 'yar asalin Falastinu daga yammacin gabar kogin Jordan da aka mamaye, kuma za a yi jana'izarta a wata coci da ke birnin Kudus. Isra'ila da Falastinu na zargin juna kan kisan Abu Akleh mai shekaru 51 'yar jaridar Larabci na Al Jazeera da ke Qatar a lokacin wata arangama a sansanin 'yan gudun hijira na Jenin. Wasu bayanan sirri daga ƙasar China sun bayyana sunayen dubban 'yan kabilar Igur da ƙasar ta garkame a wasu wuraren ɓoye da kuma gidan yari. Jerin sunayen 'yan kabilar Yugur da aka tsare ya taimaka wa Narsimangul Abdulrashid sanin inda 'yan uwanta da suka ɓace da daɗewa ke ciki a yunkurin da ƙasar China ke yi na murƙushe 'yan yankin Xinjiang. Masu bincike sun yi kiyasin cewa sama da 'yan kabilar Yugur miliyan 1 da wasu mutane a ƙasar musulmi 'yan tsiraru ne ake tsare da su a cibiyoyin tsare mutane ba bisa ka'ida ba da kuma gidajen yari, wanda ta kira wani ɓangare na yaƙi da ta'addanci bayan wasu hare-hare da aka kai mata a baya.
Rayuwata.
Filin naku ne a kowace ranar Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9:20 na dare. Ku kasance tare da ni.
Rayuwata, sabon dandalin mata zalla.
RFI.
To muna 7:10. Kuma Lokaci ne na labarin wasanni, kuma ga Michael Kuduson ya shigo.
To, barka da wannan lokaci, Ahmad Abba. To, Karim Benzema da ya cimma Raul Gonzalez a matsayin ɗan wasa na biyu mafi yawan ƙwallaye a Real Madrid, a yayin da Vinicius Junior ya ci ƙwallaye uku rigis a wasan da suka lallasa Levante da ci 6-0 daren jiya kenan Alhamis.
Ya kafa sabon tarihi kuma yana ƙoƙarin rusa na wasu kenan.
Ya kafa sabon tarihi, ya cimma Raul Gonzalez, wanda shi ma ya ci ƙwal, shi ne dan wasa na biyu mafi yawan ƙwallaye a Real Madrid. To, Benzema shekaru 34 ya ci wata ƙwallo da ka, lamarin da ya sa yanzu ƙwallayensa daidai da Raul, watan 323 kenan. Cristiano Ronaldo ne kawai ya ci wa ƙungiyar ƙwallaye 450. Babu wanda ya kai Cristiano Ronaldo, shi ke watan gaba ɗaya su biyu suna bayan Cristiano Ronaldo kenan a yawan ƙwallaye a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid.
Shine na ce yana ƙoƙarin rushe na wasu, saboda shi har yanzu yana wasa a ƙungiyar.
Yana wasa a ƙungiyar, kaga ba mamaki nan gaba ya rusa na Raul, nan gaba kwanan nan ma za a yi haka.
To kaji.
To, sakamakon wannan wasa yanzu Levante ta rikito daga gasar La Ligar Spain, inda yanzu ta koma rukunin 'yan dagaji.
Lalle.
To, gabanin wasan Levante na buƙatar samun nasara a Santiago Bernabeu, haka ma sauran wasannin ta biyu na ƙarshen kaka. To amma hakan bai samu ba ganin yadda ta faɗuwar was a wasa tsakaninta da Madrid. Yanzu za ta koma can ƙasa kenan, watan ƙanin La Liga kenan ko kuma ƙanwan La Liga. To Real Madrid ƙarƙashin jagorancin Carlo Ancelotti za ta yi karan bata da Liverpool a wasan ƙarshe na gasar zakar nahiyar Turai ranar 28 kenan ga watan Mayu nan da muke ciki a birnin Paris.
Na Faransa ba.
To kocin Arsenal Mikel Arteta ya yi nuni da cewa an wata wagarsa magudi a wasan hamayya mai zafi tsakaninta da Tottenham, inda ya ce an ɓata wasa mai armashi. To Tottenham dai ta lallasa Arsenal da ci 3-0, lamarin da ya sa yanzu tazarar maki guda ne tsakaninsu da sauran wasanni biyu a karkar gasar Premier Ingila. To daga bugun daga kai sai mai tsaron raga na Tottenham, ita Tottenham ta ci ƙwallon na kwallonta na farko kenan, kafin daga bisani alkalin wasa ya ɗaga wa ɗan wasan bayan ta Rob Holding jankati. To Arsenal ta yi wasan da mutane 10 kenan, haka aka yi wasa da mutane 10 kuma aka tashi ci 3-0. To da aka tambaye shi akan yadda ya kalli alkalancin wasan, Arteta ya shaida manema labarai cewa yana gudun faɗin ra'ayinsa game da wasan, saboda idan ya faɗa za a dakatar da shi tsawon watanni 6. To sai dai ya ce ransa bai ɓaci ba da 'yan wasansa, saboda ya nuna cewa 'yan wasan sun burge shi, sun yi wasa yadda ya nuna musu su yi wasa. To amma ya buƙaci alƙalin wasan ya fito ya yi bayani akan hukunce-hukuncen da ya yi a filin wasan. Ya yi bayani akan wasu hukunce-hukuncen da ya yanke. To kocin Tottenham Antonio Conte ya ƙi cewa ufan akan wannan lamari, kan kuma hukuncin alƙalin wasa ko kuma hukunce-hukuncen da alƙalin wasan ya yanke, sai dai ya ce Arteta ya cika mita da ƙorafi maimakon ya mayar da hankali akan tawagarsa.
To kaji, za mu dakatar da kai anan.
To ina godiya ƙwarai da gaske.
Kamar yadda aka saba kowace ranar Juma'a mukan kawo muku wasu daga cikin jaridar Aminiya da ake wallafa a tarayyar Najeriya, kuma yau ma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba. Nura Ado Suleiman ya tattauna da editan jaridar Alhaji Saliu Makera, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Babban labarinmu na wannan mako mai kanun Hanifa ta biyu, yadda makwabci ya sace tare da kashe 'yar makwabcinsa. 'Yar shekara 4 ce ita kuma a jihar Bauchi aka makwabcinta ko makwabcin babanta ya sace ta, ya nemi kuɗin diya kuma ya kashe ta. To ba ma sacewa da kashewan ba ne, ya ma halaka ta ne irin salon yadda aka halaka Hanifa ɗin.
Subhanallahi.
To ya kashe ta ya sa ta buhu ya je binne. So an dai saya za a ga irin kusancin da ke tsakaninsu da kuma gwagwarmayar da suka yi tare. Labarinmu na biyu kuma dalilin da mutane ke mun kallon aljani.
To fa.
In ji wani wadaya da ake kira abin al'ajabin falakin Gombe, wanda ya hawan sallah ya kuma ba da mamaki a jihar Gombe.
Wato ba zamansa ba ne wada abin dariya, amma yadda ake ce masa aljan.
Eh, har ma aka riƙa yaɗa jita-jitan cewa wai ya koma duniyar su. To mun same shi ya yi bayanin abin da ya sa ake kiransa da ake masa wannan kallon.
Inda ranka kenan.
Eh, sai kuma labarin umarnin da shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya ba ministocinsa masu son tsayawa takara cewa su yi murabus. Sai kuma batun takarar tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan a APC, wanda duk da ya ce bai ce a saya ba, kuma gashi an samu labarin cewa ma ya kuma jam'iyyar a yau ɗin.
Gaba ɗaya ma kenan.
Akwai kuma wani labari mai suna Jagaɗi, wasan Fulani ne da ke ƙara armashin bikin sallah da ake a Keffi ta jihar Nasarawa. Sai kuma mun tattauna da Farfesa Rufai Alkali, tsohon malamin jami'a kuma ɗan siyasa wanda shine shugaban jam'iyyar NNPP ta ƙasa, kan yajin aikin da malan jami'o'i suke yi a ƙasar nan. Sannan mun akwai labarin kucin kisa da wata kotu yanke mu wani wanda ya garkuwa da wani yaro a Kano. Sai kuma tattauna ta musamman da muka da ɗaya daga cikin masu neman tsaya takarar gwamnan jihar Bauchi, iya Mashar Sadiq Baba Abubakar, tsohon hafsan sojin sama, sannan kuma jakadar Najeriya a Chadi, da ya fi dalilin da ya sa shiga takarar. Waɗannan suna daga cikin labaranmu na nan cikin gida Najeriya. To idan muka je ƙasashen ƙetare kuma, a kalamin da shugaban Rasha ne cewa rikicin Ukraine kamar ci gaba da yaƙin duniya na biyu ne, a jawabin sa na ranar a yanci ko ranar nasara. To sai dai kuma shugaban Ukraine din ya mayar sa martani cewa ai yana maimaita ta asar Hitler ne shi kansa. Yayin da kuma Birtaniya take cewa ai Putin bai ma san hatta yankinsa ba. Sun faɗi hujjansu na faɗin haka ɗin. Sai kuma Taliban da ta wajabtawa mata sun yi niƙabi a Afghanistan.
To batun alajabi fa?
To a adabi kuma waɗansu ma'aurata ne suka kai ƙaran asibiti bisa sun haifi ɗa namiji maimakon ya mace da suke nema. Ya musu alƙawarin mace suka samu namiji.
To Allah ya sawwaƙa.
Sai kuma wata da ke koyon tuƙin mota a cikin makabarta, ƙarshe dai ta je ta ruguza kaburbura haka.
To ai wannan karin maganar ma ta ɗauke, mu je labari na gaba kawai.
To sai kuma wani wanda ya tara mace zai 124 a gidansa yana kiwon su. To ƙarshe dai sai gawansa aka samu, kuma ana tunanin cewa mace ɗaya daga cikin macizan ne ya sare shi, da kuma sarin macizai kusan 100 duk suka mutu.
Kumurci kenan.
A wasanni mun yi nazari ne kan tsohon ko kuma zakaran wasan ƙwallon kafa na duniya, wato Messi. Wanda gaba ɗaya a kakar da bana da ake ciki, wanda an yi kusan kare ta, ƙwallo huɗu kacal ya zura tun da ya kuma ƙungiyar PSG a gasar ƙasar Faransa ta Ligue 1.
To barka da ƙoƙari, editan jaridar Aminiya Alhaji Salihu Makera.
To mun gode.